Don ganin magance tarin matsalolin da ake fuskanta na matsalar iskar gas, gwamnan jihar Agadez ya kira wani taro da ya haɗa masu ruwa da tsaki kan wannan fanni tare da jami'an tsaro don gano zaren warware inda matsalar iskar gas take a faɗin jihar. An dai bayyana dalilan da ke kawo matsalar da kuma irin matakan da aka ɗauka.
Dalili na farko shine centre remplisseur ba su kai isasshen gas a cikin dépôt nasu na kansu wanda gwamnati ta ce su. Dalili na biyu, akwai daga cikin santurorin wanda sun faɗi cewa suna da wasu dépôt wanda har yanzu ba su aiki. Dalili na uku shine centre remplisseur ba su kai isasshen gas wajen revendeur. Alhali a yanda doka ta ce, yauni a bisan ya rataya, a wuyan ya rataya na su kai ma revendeur na cikin gari. Sannan an fuskanci cewa kuma akwai wasu gurare, musamman ma département na région, su wurare da ake noma da wurin zinariya wanda babu dépôt dépôt. Fuskanci kuma cewa su dai wannan centre kin akwai waɗanda daga cikin su suke ci gaba da saida ma mutane ɗaya ɗaya. Abin da ya shahi ɓangaren revendeur masu saida gas, revendeur da yawa suna ɓoye gas domin su saida shi a yanda suke so. Suna ƙin saida ma wasu gas sai sun zaɓi wanda suke saida ma. Akasari daga cikin revendeur akwai da yawa wanda ba su bin ka'idar kuɗin da gwamnati ta sa na gas. Wasu daga cikin revendeur suna aje gas a cikin gidajensu, duk da an san da cewa gas yana iya kawo haɗari a cikin gida. Direction Régionale du Commerce, gwamna ya bata yaunin na ta ci gaba da sa ido game da gas da ake kawowa wajen centre. A tabbatar da cewa centre gas kenan yanda ake raba shi, ana raba shi yanda ko da bai isa ba dai kowa zai samu bakin gwargwado. Abin da ya shahi jami'an tsaro, gwamna ya ba su yaunin cewa yaunin su ci gaba da tallafa ma service na masu bincike, masu contrôle, domin su aiwatar da aikinsu yadda ya kamata.
A nashi waje, mai martaba sarkin Agadez ba da shawara ya yi tare da kira don magance wannan matsala.
Wani kuka da muka ji an ce na sai ka ba da jika dala 40 bisa kan kowane butai transport kai shi. Kenan dama ya wajaba kan masu cikawa su cika su kai masu saidawa. Kenan nan ma an samu wani ɗan ribar da za ta kawo sauƙin abu doka na sai da wannan gaske. Muna kira gare su su bai wannan hanya ta in mutum ya kai ko su je su ɗauka da kansu su cika su kawo su aji. In ya ƙare su maida su je su cika, domin shi talaka ya samu sauƙin wannan abun, shi ma mai saida ya samu abin da ya samu. Na gode.
An dai bayar da dama na ba da ra'ayoyi a wajen taron kamar haka.
Magana wannan ta gas da ake yi, mu muna kama labarurka da yawa cikin gari, amma saboda kamar harkar gas suna da shugabanninsu daban, shi yasa ba mu sa kai ba ƙwarai cikin maganar nan ta gas. Akwai matsala wadda take hinta nan an ƙi maganar ta, ban san me yasa ba. Da duk gaskin da ake saida cikin garin nan, mota ce ke ɗauko shi daga can, muna ganin su wannan ake ce musu kanta kanta, motoci wannan ake ciko su suna bi anguwa anguwa, suna bi kowace dépôt, suna bi suna sabke mata nata, su ɗauki wanda ya ƙare su maida cikin mota su kai su maida shi ta abu dépôt ɗin su. Yau wannan motoci sun bar yawo cikin garin Agadas. Masu yaba masu kamfanonin gas da suna kawo gas da motocin suna raba ma dépôt dépôt. Me yasa yau ba mu ganin motocin su cikin gari suna kawo wannan gaskin suna raba ma 'yan dépôt dépôt masu saidawa guda guda? Bayan wannan, in aka je ka kai butullan ka gidan gas, an ce sitar ta zo ta gas, kana kallo da idanunka ana cika ma wa'ansu butulan su na gas, a cika ma mutum har butun da ya kai 100 kusan 80 50, kai ka kai buti 50 baka samu aka cika maka naka ba. Menene yasa hakan nan? Su masu dépôt na gas wadda ake tilasta ma masu sayar da gas guda guda doka ta bige su ta yi aiki a kansu, su ma masu kamfanonin gas wace doka aka kirkira musu wadda za ta bugun su idan ba su cika alƙawalin da aka yi da su ba za su gyara ma talakawa aikin su?
An dai fada cikin wannan matsalar ne tun nan da wasu watanni na baya da suka shuɗe, wadda har ila yau matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.